Dalili na biyu daga cikin dalilai na Alkur'ani wanda suke nuni akan wajibcin bin sunna, bin hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aiki da suwa, shine Allah madaukin sarki ya yi umarni a cikin Alkur'ani da karɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a duk lokacin da sun ka kira ku zuwa ga abin da yake shine mai raya ku. Da wannan kun ga yan uwa umarni na wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayansa muminai da abin da wannan imani da sun kai yake hukunta musu, shine su karɓa kiran Allah su kuma karɓa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ai al-inqiyadu lima amara bihi wal mubadara ila dhalika, su jayu su mika kansu game da abin da Allah da manzansa, game da abin da Allah ya umarni da shiya da kuma abin da manzansa alaihi salatu wassalam ya yi umarni da shiya, da yin gaugawa rige-rige zuwa ga abin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da shi da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, da kuma nisantar abin da sun kai hani game da shiya da kamewa dangane da hanin su, hanin Allah da kuma hanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kamar yadda zuwa cikin hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen Ubay lokacin Ubay bin Ka'ab yana cikin sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, to sai bai karɓa kiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ba, sai ya gaugawa cikin sallah din domin shiga ma ya zaka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ma manaka an tujibani idh da'awtuk, me ya hana ka game da ka karɓa kirana a lokacin da kira ka? Sai Ubay ya ce, ai ni na kasance na a cikin sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa, alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, shin ba Allah mabayi mai girma yana cewa ba, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ba Allah yana cewa ya ku wanda sun kai imani ba, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da sun ka kira ku zuwa ga abin da yake shine mai raya ku ba? Sai Ubay ya ce, la jarama ya Rasulullah, la tad'uni illa ajabtu wa in kuntu musalliyan. Yace to shikenan, babu laifi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da ka kira ni to zan karɓa maka koda ina cikin sallah na. Wannan hadithi al-Imam tabari ya kashi a cikin tafsirinsa, haka al-Imam Tirmidhi ya fitar da makamancin hadithin a cikin Fada'ilul A'mal, ya ce kuma hadithi ne hasan sahih. Haka al-Imam Ahmad ya fitar da shi. To kun ga wannan hadithi na da ya fassara muna ita wannan aya ne. To ashe tunda Allah madaukakin sarki ya umarni da karɓar kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki bai toga cewa sai cikin kaza, a cikin komai da komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda gashi nan ga manzo Allah sai sun yi ma Ubay bayani cewa to ai Allah ya umarni. To kenan ko ne hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ka, ka karɓi kiran manzo Allah, ko ne yanayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka, ka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina yan kala kato ina wannan aya din wanda ka yin watsi da komai da komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To anya ko sun karɓi kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? La wallahi, ba su karɓi kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dama mun ce muku kuma makaryata na ba alkur'ani suke bi, da alkur'ani suke bi ga sun wa'in ga ayoyi kamar da za mu ci gaba da jin su. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya tabbatar da mu a riko da alkur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata. Sai haɗuwar mu ta gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.